Shin ana azumtar waɗannan kwanakin ko ba a azumtar su? Za ka game suka azumce su ko ba za ka azumce su ba? Inda masu ganin ba a azumtar su suka kafa hujja da hadisi Ummul Mu'minin Aisha, hadisi na 1176 a Sahihu Muslim, Abu Dawuda a sunan hadisi na 2439, sana Imamu Tirmizi hadisi na 756, Ibn Majah 1729, daga Ummul Mu'minin Aisha, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda. Ummul Mu'minin ta ce, ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sa'iman fil ashr qattu. Tace cikin kwanakin nan 10 na farkon Zulhijja ban taba ganin manzo Allah na azumi ba. A wata ruwaya kuma tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lam yasumil ashra, annabi bai taba azumta kwanakin nan 10 ba. To ina muka samu azumtar su in manzo Allah bai taba yi ba? Ina muka samu? To sai kuma muka lalaba muka shiga Sunan Abi Dawud, muka tarar da wani hadisi daga wani sahabi da ake kira Hunaidatu bin Khalid. Namiji ne, abin nan Hunaida. Hunaida, muna da Hamzatu, muna da Shu'batu, muna da Ukashatu, muna da Ikrimatu, muna da Usamatu. An gane? Duka maza ne, kuma sunan suna ƙariya da ta'ut ta anisi ko? Wanda wannan yana zama dalilin ma sunayen su kasance daga cikin mamnu'un minas sarfi ko kuma asma'ul la yansarif. To daga Hunaida bin Khalid, Allah ya kara mishi yadda, animar atihi, sahabi ne ya karbo daga matatai, an ba'addi azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma daga wata daga cikin mata annabi. Hadisin ya zo daga wata daga cikin mata annabi, wanda a littafin Nasbur Raya fi takharij ahadisil hidaya na Imam Zaila'i ya zo da ruwayoyi masu tasirihi cewa ma mata biyu ne na annabi, Hafsa da kuma Ummu Salama. Alhafiz Zaila'i ya tabbatar da wannan a littafin Nasbur Raya a juz'i na 2 shafi na 157. Don haka kenan hadisi ne daga Ummu Salama da kuma Hafsa, waɗanda matan annabi ne, suna cikin ummuhatul mu'minin. To wannan daga cikin mata annabi qalat ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yasumu tis'a zilhijja, manzo Allah ya kasance yana azumtar 9 na cikin watan Zulhijja, kwanaki 9, wa yawma Ashura, sannan watan Muharram kuma yana azumtar ranar Ashura, wa salasata ayyamin min kulli shaharin, da kuma kwanaki 3 a kowane wata, su ne ayyamul bid ko? To ya kenan? Malamai suka ce to wasu mata annabi sun ce yana yi, Aisha ta ce ba ta yi, kaka kenan. To wannan ya takaitu ga ilimin Aisha, ita ana ta ilimi ba ta taɓa ganin radda annabi ya yi ba, su kuma a nasu ilimi sun gasar da ya yi. An fahimci wannan? Ba mamaki ya shigo inda Aisha yana azumi ta ɗauka bai azumi, ita ta ba da labari ne ga iya abin da ta sani, don ba shi ya ce mata ba azumi ba, ta ɗauka bai yi. Su kuma sauran matan nashi waɗancan sun san da cewa yana yi. Koyo shi mai tabbatarwa magana ta ana ɗora ta bisa ga mai koriya, shi mai koriya rashin sani ya sa ya yi magana, shi kuma mai tabbatarwa sani ya sa ya yi. An fahimta? Man haddasa ka anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bala qa'iman, tace fala tusaddiquhu. Man haddathakum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bala qa'iman fala tusaddiquhu. Sai ga hadisin Huzaifa, shi kuma ya ce ya ga manzon Allah nayi. So ana samun irin wannan wa masu karatu hadisi ba bako abu ba ne gare su. Don haka ashe ana yi, ba bid'a bace, ba wani abu ne da aka kakaro ba. Manzon Allah yana azumtar da 1 ga watan Zulhijja har zuwa 9 ga wata. Kun ga ba a azumin 10 ga wata ko? Domin annabi ya hani ga azumin ranar.
Ranar sallah, ranar salloli ga baki ɗaya ba a azumi a ciki. Ina fata an fahimta. Malamai dai sun yi jam'i daban-daban kan waɗannan hadisan. Hadisin Hunaida bin Khalid, wanda asalin shi daga Ummu Salama da kuma Hafsa yake, da kuma hadisin Sufyan wanda ya karɓo daga Amash, Amash daga Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai shi kuma daga Al-Aswad, shi kuma daga Ummul Mu'minin Aisha, wanda yake cikin Sahihu Muslim. Malamai sun ce ba za a ce wannan ya ci karo da wannan ba, jam'in su ake yi, kuma sun yi jam'i daban-daban. Kana iya samun littafi Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab na Imam Nawawi, babban littafi ne, ya wuce volume 30, juz'i na 6, shafi na 441. Sannan Fathul Bari na Ibn Hajarin Al-Asqalani Al-Hafiz, juz'i na 2, shafi na 460. Nailul Autar na Imam Shaukani, juz'i na 4, shafi na 283, da dai sauran malamai daban-daban, duka sun yi maganganu game da abin da ya shafi waɗannan hadisan, kuma daga ƙarshe suka tabbatar da ana yi. Har ma a cikin sharhin Muslim, Imamun Nawawi yake cewa lalle mustahabbi ne, shari'a ta so ƙwarai mutum ya game waɗannan kwanakin 9 ya azumci su. Ina fata an fahimta.